Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sarki, kamar da aka laƙaba masa suna, wato sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa. Na faɗi wannan sunan ne saboda da haka ya shahara a social media a yanzu. Kusan sunan da aka ga masa kamar Alhaji Bala ko Malam Bala suna ne da ma an manta da shi. Wannan sarautar da mutanen su ba masa shine abin da yake yawo a yanzu. Na san cewa mafi yawa mun kalli bidiyo, kuma na san da yawa mutane suna dariya, wala Allah wasu ma har da dafe ciki, musamman mamakin yadda mutanenmu suka shagaltu bayan zuwan AI ɗin nan wajen yin abubuwan ban dariya game da wani mutum, wani abu da ya faru da shi. To ba shakka a cikin lamarin wannan bawan Allah, ko in ce waɗannan bayan Allah waɗanda suka fito suka ba da shaida, wato suka ba da labari wanda hukuma ta zo ta tabbatar da rashin ingancin labarin su, akwai abubuwa da ya kamata mu lura. Abu na farko, sun fito da nufin wato tabbatar da cewa sun ba da ɗauki a wannan waje a matsayinsu na waɗannan 'yan unguwa. Mutane da yawa suna kallon maganganun da suka yi a kan kansu a matsayin wasu maganganu ƙagaggu, shiryayyu, ba za a kalle su a matsayin maganganu da aka zo ba da labari aka samu kuskure ba. Da yawa haka mutane suka kalla, shi yasa suka ba su wannan babban mukami. Ko ita kanta hukuma bai zama dole ta wannan fuskar ta kalli su waɗannan mutane ba. Duk wanda yake bibiye da abin da yadda abin ya taho ya san cewa tun farko akwai cin karo tsakanin maganganunsu da na hukuma. Na so in yi tsokaci a lokacin kan haka. Misali, lokacin da shi sarki, kamar da suke faɗi, na faɗi sunan ne, afon ya gafarce ni, suna ce masa sarki, wato Malam Bala, in na riƙe sunan daidai, yake cewa cikin sakanni sun yi wa gurin ƙawanya. Tun a lokacin na so in yi wata tambaya, ya aka yi har ta samu damar yin waya da ɗayan ya faɗa cewa, ko kuma an ji tana waya, masu ba da labari suke cewa sun ji tana waya tana cewa ne har da kai za a kashe ni, kamar da maganin ɗayan ba suka nuna, ta yi waya da wane, ta yi waya da wane, ta ambaci mutane. To ta aka yi gurin da aka kewaye cikin ƙanƙanin lokaci, kuma a ce hatta wato su ita ta samu damar yin waya a lokacin da shi wannan kisan su kuma kafin su ƙaraso? A ƙa'ida lokacin da suke ƙoƙarin kashe ta, in har irin kisan da suka yi mata ne na gaggawa kafin mutane su zo wajen cikin 'yan sakannin da aka faɗa, to babu ta da damar yin waya, za su cin mata. Idan kuma ta samu damar yin waya a wannan lokacin, to fa suna iya zuwa su riski wannan makasa kafin su aikata abin da suka aikata. Ala halin, a cikin al'amarin akwai abubuwa da ya kamata mu faɗakar a addinance, mutane su ɗauki darasi a ciki. Ba abu ne za a ɗauke shi a matsayin comedy a rinka dariya ana dafe ciki ba, ya wuce haka nan. Da farko, batun ƙirƙirar hotuna wanda aka shi malam an canja masa kamanni, an masa shigar sarakuna, kamar da aka ƙirƙiri hotuna na AI an sa masa rawani, yayin da wasu bidiyo ma suka nuna shi akan karagan mulki cikin babbar shiga ta kamala irin ta sarakuna, yana ba da labarin wannan abu da ya faru, kai ka ce lokacin ake ba da wannan labari akan wannan kujera. Yana da kyau mu kalli waɗannan 'yan bidiyo da waɗannan 'yan hotuna, daga baya sai mu yi ƙarin bayani da za mu yi akan wannan gabar.
Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki magana yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu, Umar zan ma bayani." Sai suka zagayo. Ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa. Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne. Da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Wajen gurin nan minti 5, 12 da minti 5, gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita.
Na ce to shi fa wannan ya shiga uku, musamman a wajen abokai. Ta iya sai ya fito za a riƙa tarasa ana, "Mai martaba, ranka ya daɗe, barka da dawowa, an sauka lafiya, gyara kintsi," da sauran kalamai waɗanda za a iya gaya masa na izgili. Irin wannan nema daga nan gurin watakila lakabin yaba mutum a riƙa ce masa sarki.
Tabbas sai ya yi haƙuri da irin tsokala da izgilin da zai iya gani a zahiri in ya fito, musamman daga wajen abokai. To Allah muku rahama, hakika akwai darasi a cikin su waɗannan hotuna da aka kirkira. A comment section wasu na cewa shi kuma wannan taka tashi ɗaukakar ta zo ta hanyar wato musiba, ta hanyar masu bala'i, ta haka wato tashi ɗaukakar ta zo. A taƙaice suna kamar nau'i na izgili ne da cewa ya samu wata irin shahara amma ba ta hanya mai kyau ba. To a cikin wannan ba shakka akwai darasi cikin waɗannan hotuna da aka kirkira na wannan mutum. Daga ciki, mutum ya a wannan lokacin na social media ya kiyaye yin abin da mutane za su ce shi ne. Kankanin abu idan kai, idan mutane suka fara canja launin abin, wataƙila sai sun ƙirƙiro wani hoto da bidiyon da zai ma canja labarin abin da ka aikata. Mutane su riƙa kallon ka a wani yanayi da ba haka abin ya faru ba, saboda yadda aka ke ƙirƙirar AI yake nema ya riƙa zama kamar gaske. Hotunan AI da bidiyo suna zama kamar gaske. Na ce wannan hoto da aka ƙirƙira ya inda wannan bawan Allah yake na da rawani, da wannan bidiyo da aka nuna gashi ne akan karaga mulki, na ce ta iya yiwuwa da 'ya'yansa za su je suna duba wayar uwarsu, na san wala Allah za ta ci karo da su waɗannan bidiyoyi. Idan ta ga irin waɗannan bidiyo, ta iya idan ɗansu yaro mara wayo ya gani, zai tambayi ora ya ce, "Umma, Abba sarki ya zama?" Zai iya wannan tambayar. To wannan ya nuna cewa kenan za ka iya yin abin da a labari zai fito babu hoton abin, mutane kuma su ƙirƙiri hoton abin su yaɗa a surar da ta wuce laifin ma da ka aikata. Idan ya shafi mace ne, ana iya haɗa ka da ita a ƙirƙiri wani bidiyo, ga kuna makuna asha, kuma ba kai ɗin ba ne ba. To kaka kenan mutum babban abin da ya kamata ya yi shine duk abin da zai kai ga zubewar mutuncin sai ya kiyaya, musamman a wannan lokacin. In ma baka ji tsoron Allah ba, ka ji tsoron mutane saboda rinjayen sharri da yawaita sa a wannan lokacin. Abu na gaba, waɗannan maganganu da su wato waɗannan mutane suka yi, akwai abin lura. Shin tsagwaron ƙarya ce ko a'a ko nau'i na gaskiya akwai ƙari? A iya uzurin da na yi musu a matsayinsu na masu hankali, ban kalli cewa ƙarya suka nufaci shararawa kai tsaye ba. Abin da na fahimta, abu biyu ne ya faru. Abin da na lura da shi, abu biyu ne ya faru. Abu na farko, yaɗa labari ba tare da tabbatar da ingancinsa ba. Abu na biyu, jingina wa kanka labarin da ka ji a wajen wani ba tare da ka ce ji ka ba. Ina zaton wannan shi ma ban yanke ba, zato nake yi. Yanayin yadda yake ba da labarin yana ko dukan suke ba da labarin, suna ba da labarin ne, suna ƙoƙarin ba da labarin abin da ya faru a wajen, amma kuma ba su wadatu da iya abin da suka gani ba, sun ruɗu da abin da suka ji wasu sun faɗa. Wani ya faɗi magana a gurin, ka riƙe. Wani ya ƙara faɗi, ka riƙe. Wani ya gaya ma, kai kuma sai ka zo ka gina maganganu akan cewa kai ka gani, ka jingina a kanka. Ina zaton wannan yana cikin dalilan da suka sa a kama waɗannan mutane da yin ƙarya. Abu na biyu, galibi idan abu ya faru, dama akan ce sai ƙarya kamar guntun yaƙi. Duk sanda abu ya faru irin wannan na tsaro ko wani abu wanda yake ɗauke da abubuwa na ban mamaki, akan samu ƙarin gishiri da ƙaryayyaki kala-kala. To wannan zai iya fusgar su wajen ba da labarin, mutum ya ɗan gyara a wani wajen, ya ɗan cuso wani abin, kamar yadda ɗabi'ar mutane take, wanda hakan ba ɗabi'a ce ba mai kyau. Ya kamata in zaka ba da labarin abu, ka ba da shi yanda yake. Garin gyaran nan sai ka ga garin neman gira an rasa ido, an zo an faɗa cikin matsala irin wannan. Uwa uba, idan kaga komai suka yi, ba ji suka yi wani ya faɗa suka faɗa cikin suka taka sawun ɓarawo ba, kawai kirkira suka yi don neman suna ko da san burga. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin na tabbata ba su san cewa wannan jarabawa za ta same su ba. Suna kallon hakan a matsayin wato kawai magana ce a iya gurin tsakaninsu da 'yan jarida, ba san jami'an tsaro za su iya bincika su ba. Kamar na faɗi a wani shiri akan wannan, jami'an tsaro sun bincike su ne, sun gayyace su ne saboda sun karyata jami'an tsaro, domin jami'an tsaro sun ce sun yi bincike, sun bi hanyoyi masu zurfi, sun gano waɗannan masu laifi. Su kuma suna kirarin su suka kama su, sun yi ƙawanyar da masu laifi ba su gudu ba. Na'am, tun farko ma in ba ku manta ba, ana cewa ana zargin masu laifin suna wajen, saboda ba daɗe da yi ba mutane sun zo wajen. Wala Allah wani na ɗaya daga cikin abin da ya ruɗi shi Bala, Malam Bala yake wadancan maganganu cewa sun gansu, babu wanda ya ce ma sun fita daga wajen, ƙarya suke. Wala Allah yana daga cikin dalilai, wallahu ta'ala alam. Ta yiwu kuma a cikin masu laifin akwai mutum ɗaya, shine wala Allah ko shi Umar ɗin ya riga ya zo gurin daga baya, musamman kasancewar in bai nisa da wajen ba. Duka waɗannan abubuwa ne da ba za mu ainihin yanke ba, abubuwa ne na zace-zace. To saboda haka wannan abu da ya riga ya faru, su waɗannan mutane sun yi abin da suka yi, kuma in ya tabbata kagar suka yi, su sani cewa ƙarya tana janyo wa ɗan adam musibu kala-kala. Na ɗaya, kunyata a duniya da shiga fushin Ubangiji subhanahu wataala. Bal ma ƙarya tana daga cikin sababba na rashin imani. Allah ya kore imani daga masu ƙarya, amma ba kore ta kamala ba, ma'ana ta waya ce ta imani. Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah, inna ma yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Allah ya ce masu ƙaga ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, sai Allah kuma ya kira su da maƙaryata. Kenan ƙirƙirar abin da bai faru ba rashin imani ne, nau'i ne na rashin imani.
Yana iya bayuwa ga mutum ya rasa imani in ya ci gaba da yi. Babu shakka kana cikin matsala. Allah ya kore musu imani, sannan kuma ya tabbatar musu da cewa su ɗin maƙaryata ne, ta yadda hakan ya zama siffar su, ba za a karɓi shaidar su ba. Da haka mutum yake yi ƙarya. Maza Allah na ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Ku kiyaye ƙarya, ƙarya tana shiryawa zuwa ga fajirci, fajirci yana shiryawa zuwa ga wuta. Wannan hadisin yana nuna mana cewa duk mutumin da ya lazimci ƙarya, to ba irin laifin da ba zai aikata ba. Duk mutumin da zai ƙarya zai iya komai, saboda ƙarya tana shirya da mutum zuwa ga fajirci. Da haka ya kamata mutane su kiyaye yin ƙarya, tana daga cikin miyagun ɗabi'u ko tana cikin abubuwan da suke tsananin zubar da mutuncin mutum. Gaba ta gaba shine game da mutane, game da izgilancin da ake musu na ba su wannan mukami na sarauta, mukami na sarauta, wato wanda gashi har shi ɗayan an mai da shi sarki, duka ma da aka ce ga sarki ga waziri, ana ta dariya. Wanda wannan wani abu ne na shi ma bai taɓa zato a kuran da zai gan shi da kayan sarakuna duniya tana har busa ake masa, bai taɓa zaton haka ba. Kamar da wancan masu comment suke faɗi, ɗaukaka ce ta zo mai ta wasu salo na musiba. Ba shakka haka ne, wani abu ne Allah ya kaddara masa hakan. Allah kuma ya yafe, ya kuma shirya, ya kuma ba su ikon kiyaye gaba a matsayin su na ainihin wato magidanta. To game da izgili, ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu daina musu izgili. Allah ya hana mu izgili. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili, ana fata su fi su alkhairi. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Kada wasu mata su yi wa wasu mata izgili, ana fata su fi su alkhairi. Malamai sun yi maganganu akan wannan aya. Wasu suka ce ta sauka akan Sabit bin Qais ibn Shammas, wanda baya ji sosai, shi yasa ake samun sawun gaba, dandanin annabi zai magana sai kutsa, ko an cika zai ce a matsa mai sai ya je kusa. Wata ran ya zo a makare, bai zo, yana so ya kutsa ya je kusa, wasu sun buɗa, sai da ya zo kan wani mutum, shi sai ya ki tashi, ya ki yadda ya buɗa masa, ya ce ka samu guri, zauna a nan. Sabit bayan da zai samu ya zauna dan ka a ta ce ku ce gaban annabi. To sai da gari ya fara wayewa, an ce sallar asuba ce, ya rasa ma raka'a ɗaya. To bayan gari ya dan waye haka, haske ya fara zuwa, sai dan tabo mutumin ya ce waye kai? Sai ce ni ne wane. Sai ce dan gidan wance? Sai ambaci uwar mahaifiyar shi wannan mutum. Kuma wannan mahaifiyar mutumin ana kamar ta wani abu na abun kunya a lokacin jahiliya, kamar irin a yanzu a ce kamar wani mutum yana da mahaifiyar da tana da tarihin rashin kamun kai ko neman kuɗi ta hanyar da ba su dace ba, ko da wani dai babban abun kunya a lokacin jahiliya, amma ba a lokacin musulunci ba. Ita ma a jahiliya ne, lokacin kafin zuwan musulunci, lokacin da Larabawa suke komai ba tare duba da wani hisabi ko lahira ko wuta ko aljanna ba, saboda ƙarancin imani ba ma su san za a tashe su ba, har sai da annabi ya zo ya tabbatar musu da hakan. To mahaifiyarsa ta yi wani abun kunya a lokacin jahiliya, ya ce dan gidan wance? Mutumin nan sai kunya ta kama shi, sai ya rufe fuska, ya sun koyar da kai. To kaga ba daɗi, ya ci mutuncinsa. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku waɗanda suka imani, kada wasu mutane su yi wasu mutane izgili, ana fata su bi su alkhairi. Wasu kuma suka ce wannan aya ta sauka ne akan wasu, wato wafdu Bani Tamim, lokacin da suka zo suka ga talakawan Madina irin su Ammar ibn Yasir, su Khabbab ibn al-Arad, irin su Ibn Fuhaira, su Bilal, su Suhaib ibn Rumi, su Salman al-Farisi, su Salim Maula Abi Hudhaifa da sauransu. Suka ga irin su a yanayi na talauci, sai suka riƙa musu izgili, sai Allah saukar da wannan ayar. Haka zalika Mujahid ibn Jabr yake cewa huwa sukhriyatul ganiyyi min al-faqiri, shine mai kuɗi ya ga talaka ya riƙa mai izgili. To ana fata talakan da kare na fika a wajen Allah. Zamu zo gabar da ta shafi masu saban Allah a cikin wannan. Yace wa qala Ibnu Zaid, Ibnu Zaid ya ce la yaskharu man satara Allahu alaihi dhunuba mimman kashafahu Allah. Kaga ɓangaren masu zunubi kenan. Kada wanda Allah ya rufa mai asiri akan zunubansa ya riƙa yin izgili ga wanda Allah ya tona masa asiri. Ishara ce Ibnu Zaid yake yi a nan, kada wani bala'i ya samu wani mutum na saban Allah ka riƙa masa izgilanci, kana masa shamata, kai ma fa kana da naka zunuban. Yanda kake ganin asirinsa ya tonu, kai ma taran naka yana iya tonuwa. Da haka kai da aka rufawa asiri, ba wanda zai ce shi ma ba shi da nasa laifin. Idan zai daga cikin masu masa izgili, dan Allah wane ne wanda zai iya naɗa kansa a matsayin mai gaskiya, wanda zai ce bai taɓa ƙarya ba? Ta iya wani daga cikin masu yawa waɗannan bayan Allah izgili sun fi su shara da ƙarya a cikin maganganunsu. Ta yiwu a ranar da wani yake musu izgili ma, a gurin ba zai tashi ba sai yayi wata ƙaryar. To ka gani, da haka kada wanda Allah ya rufawa asiri ya riƙa izgili ga mai wanda Allah ya tonawa asiri kan wani zunubi. Yace fala alla izhara dhunubihi fi dunya khairul lahu fil akhirah. Ta iya tona mai asirin da Allah ya a duniya alheri ne a gare shi ranar lahira. Ma'ana Ba dan an tona mai asiri ba, ta yi dan wuta ne. To dan ya shiga aljanna sai Allah ya tona masa asiri ya kunyata, wataƙila ya daina wannan laifi, ƙarshe ya mutu ya shiga aljanna. Kaga haka ya zama masa alkhairi. Kaga ka je kana wa dan aljanna izgili saboda laifin da ya aikata. Galibi mutanen da asirin su yake tonuwa a wasu zunubai, hakan yakan zame musu kankarar zunubi. Haka ya zo a cikin hadisi, manzo Allah ce: "La tuzhir shamatata bi akhi li akhi." Kar ka nuna wa ɗan uwanka, wato kar ka wa ɗan uwanka dariya dan wani bala'i ya faɗa masa ko dan wani zunubi da yake aikatawa. Yace la'alla Allah an yarhamahu wa yabtalik. Ta yiwu Allah ya ji kansa, kai kuma Allah ya tausaya masa, kai kuma ya jarrabe ka. Ma'ana, kar ka ga ɗan uwanka yana wani zunubi, yana aikata wani sabo, ka riƙa tsokalarsa, kana masa izgili, kana faɗin abin da ga dama a kansa. Ta iya shi Allah ya shirye shi, kai kuma ya jarrabe ka da irin wannan wato zunubi. Saboda haka waɗannan nassoshi da na karanto muku duka suna nuna mana wato hatsarin yin izgilanci ga ɗan uwanka musulmi a yanayin da ka gansa. Abin da ya kamata idan ka ga ɗan uwanka a hali irin wannan, kai masa fatan shirya. Sai dai idan wani zunubi ne bab girman da girmansa ya kai ga rusa al'umma, kamar masu kisan kai, wannan babu sassauci. Bai ma kamata mai kisan kai ka riƙa ambatan rahama a babinsa ba, babu ambatan rahama ga haƙƙin makasa. Duk mai kisan kai Allah ma bai tausaya masa ba, Allah ma bai ji kan mai kisan kai ba, domin cayi a kashe shi, sannan in ya mutu masa wutar jahannama zai dawo a ciki. To in ba irin waɗannan ba, bai kamata ka riƙa yi wa mutum abin da bai dace ba. Shi ma kuma ba izgili za ka yi ba, amma ka gaya masa hukuncin Allah cewa shi dan wuta ne, duk mai kisan kai dan wuta ne kuma zai dawwama a ciki. Wannan shine magana takaitacciya da za mu yi game da wannan batu. Da haka mutane a ji tsoron Allah a gyara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.